الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، وآخر النبيين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته وتابعيهم وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم اجعل عملي كله صالحا، واجعله لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيئا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tafi daga Allah Ta'ala, wanda cikin ganin daman shi ya ƙaddari rayuwarmu zuwa wannan dare mai albarka, daren Alhamis, kuma daren 26 ga watan Rabi'un Awwal, hijira 1447. Kamar da aka sani ne, mun saba haɗuwa mako a daren Alhamis na ƙarshen kowane wata daga cikin watannin Musulunci a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Halibis, wanda ke wannan cibiya ta Halibis a tsakiyar garin nan namu, garin Musulunci, Kafi, jihar Nasarawa, Najeriya. Mun haɗu ne don tunatar da kawunan mu al'amura da suka shafi addinin mu na Musulunci, wanda a watan da ya gabata muka fara muhadara mai ɗauke da sunar Mawqiful Islami min Ta'addudiyyatil Ahzabil Islamiyya, matsayin Musulunci dangane da yin kungiyoyi mabambanta a Musulunci. Mun faɗi cewa akan wannan gaɓar za mu yi muhadarori har guda huɗu. A watan da ya gabata muka gabatar da muhadaran farko, yau kuma insha Allah Ta'ala za mu gabatar da ta biyu. Amma ba ko shakka, yadda suke a jere hakan, mutum ba zai iya cire natija, natijar ta zama ingantacce ba, sai in ya saurare su duka. Jin ɗaya za ka iya gamsuwa da wani ɓangare, amma ba zai sa ka fahimci babban saƙon da muke so mu isar gaba ɗaya ba. Muhadaran farko mai ɗauke da wannan suna Mawqiful Islam min Ta'addudiyyatil Ahzab al-Islamiyya, a nashi kenan, mun yi magana ne akan a Musulunci muddin akwai shugaba, to Musulunci bai ma yadda da rarrabuwan kai ba. Duk nassoshin Musulunci za ga suna kira ne a zama ɗaya. To kaga wani addinin da komai nashi yana ce a yi ɗaya ɗaya ɗaya, ba zai yiwu Allahn shi ɗaya, littafin shi ɗaya, manzon shi ɗaya, al'umman ma ɗaya, sai kuma ya buɗe ƙofar rarrabuwa ba. Nassoshin da muka yi ta kawo kenan a wancan zaman. A yau kuma ba kenan na wannan muhadarar, za mu yi magana ne game da shubuhar da waɗansu da ba su da fahimta irin tamu suke kawowa a matsayin dalili na halaccin a yi ƙungiya. Mu abin da muke cewa, abin da ya janyo mu mu yi wannan muhadarorin ɗin, kace na ce ne da muke ji wasu suke yi. Wasu suna haramtawa mutlakan, wasu suna halastawa mutlakan, wasu kuma suna halastawan da kaidi, su haramtan da kaidi, amma kaidin da suke gabatarwan, mu a namu fahimtar ya saba da irin wanda mu muke gabatarwa. Domin mu abin da muke cewa, In dai matsayin musulunci ne game da kungiyoyi a musulunci, to hukuncin za ka iya bayarwa ne in ka raba al'amuran guda biyu, ka ce yin ƙungiya a musulunci a ƙarƙashin daular da tana aiki da Alkur'ani, sai a faɗi hukuncin shi. Sai kuma yin ƙungiya a musulunci a ƙarƙashin daular da ta juya baya wa Alkur'ani. In ba haka mutum zai iya bambanta ba, to bai isa ya ba da fatawar ta zama daidai ba. Duk abin da zai faɗa za ga shirme ne, kame kame ne kawai yake. Amma in ka bambanta hakan ne, to ya nuna ka gane karatun. To shine mu abin da muka gabatar cewa muka yi, in dai akwai shugaba da yana hukunci da littafin Allah a ɓangarori daban-daban, irin yadda kalifofin nan suka rayu, Annabi ya ɗora mu akan wannan tabarkin ɗin. To a irin wannan yanayi haramun ne kwata-kwata a yi ƙungiya. Shine abin da muka kawo nassoshi a wancan lokaci. Muhadarar mu ta gaba ja ita ce za ta yi bayani game da in ba shugaban musulunci. Amma yanzu wannan kaman cikon wanda ta gabata, wanda ta gabata nuna ba a yi in akwai shugaban musulunci. To wa'inda su kuma suna ga ana yi, suna jan ayoyi kawai, su ba ruwansu, ana yi ne kawai mutlakan. Suna jan ayoyi, to shubuhohin da suke kawo ne za mu rusa shubuhar kafin muhadara ta gaba, kuma sai mu faɗi in ba shugaba ya hukunci. Sannan kuma muhadara ta ƙarshe shine za mu yi, to in za a yi shi ma ana ce mutlakan ne ko akwai kaidi in ba shugaban musulunci, duk sai mun faɗa insha Allah. Idan aka taken muhadarar yau bayan take na gaba ɗaya mawqiful Islam, to yana ɗauke da shubuhatun wa rududun haula shar'iyyati ta'addudil ahzab mutlaqan. Shubuhat da suke kawo wanda su suna kawai ya halatta ya ƙungiya ne, ba sa bambanta cewa in a lokacin kawai sai su ce ƙungiyar ta halatta, ai wanda ma yana ce bata halatta ba jahili ne, bai ma san Qur'ani ba. Sai su kaji suna jan wasu ayoyi suna ije su a mahallin da ba nasu. بعض دعاة الحزبية يقولون بشرعية تعدد الأحزاب مطلقا إذا تقيدت هذه الأحزاب بتعاليم الإسلام وتبنت عقيدته. Su wasu jama'a su a nasu fahimtar cewa suke kawai ya halatta ya ƙungiya, abinda ake la'akari ita kungiyan ce ta zama tana bin karantarwar musulunci da aƙidar musulunci. In dai haka kawai, to ko da yaushe ne ya halatta yi. Kaga irin nasu kaidin da suke bayarwa kenan. In suka tashi ba da hujja wajen ingancin wannan fatawar ta su ce Allah ta'ala ya ce wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ula'ika humul muflihuna. Duk wani wanda yana ƙoƙarin kare ƙungiyar za ga nan ayan zai fara ja maka. Ai Allah ta'ala ya ce wal takum minkum, a samu daga cikin ku, domin Allamu huna lamu amrin, lamul amr ne, umarni ne Allah ke bayarwa. Lallai a samu daga cikin ku ummatan, wasu jama'a, yad'una ila alkhair, wanda suke kira zuwa ga alkhairi, wa ya'muruna bil ma'ruf, kuma su hana, suna umarni da abu mai kyau, wa yanhauna 'anil munkar, suna hana mummuna, wa ula'ika humul muflihun. Ire-iren wannan jama'ar su ne wanda suka rabauta. Sai su ka gani umarni ne Allah ya bayar, shi yasa suka ce waltakun minkum umma, ya'ani hizbun, ma'anan umma hizbun. Muna kalu sai ka ji ma wasu su jefa ƙalubale suke ce to ka fassara mini umma a nan ayan da Hausa, me fassaran umma in ka isa? Wai baka da wani fassaran da zaka iya kai da Hausa, dole ka ci ƙungiya. Kan aje ko ina, inda a ce yadda ka ɗaukan nan haka ne fassarar, da yadda ka ɗaukan nan haka ne fassarar, to da magabata duk sun yi kuskure, domin kai kanka ka san tarihin lokacin da aka samar da wayannan ƙungiyoyin. Ma'ana duk wa'incan shekarun da aka ba a fahimci ayar ba, shi yasa ba su yi aiki da ita ba. Duk shekarun da suka wuce ba su yi aiki da ayar ba kenan.
Bayan a zamanin su aka saukar da ayan, kuma umarni ne, amma ba su yi aiki da ayan ba, sai ku a zamanin ku, ƙarshen zamani, gab da hura ƙaho, ku kuka fara aiki da ayan. Inda fa yadda ka fahimta nan haka ne, da abin da ayan take, abin da al'amarin ke hukuntawa kenan. Ka san ko in kana da hankali ba za ka faɗi haka ba, ko da ba karatu. Idan aka kuskure ne fassara ayan da wannan fahimtar. Suka ce wai ana nufin hizbul ne ya kumu bi muhimmati al-amri bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, wa alayhi banaw qawlahum bi hurriyati ta'addud al-ahzab fi dhilli dawla. Suna ga kawai za halatta ko akwai shugaba, kawai ya halatta, haka suke cewa. Kuma suka tashi ba da bayanai sai su ƙara da cewa ai ana kallon manufofin ne gaya. Manufar samun kungiyoyi da tsayuwansu shine shugaba zai iya ya yi ba daidai ba, kai ɗaya ba ka iya gyara shugaba, sai an yi haɗaka. In aka haɗu to shugaba zai bi shakkan tsoron jama'a, karkatan da ya yi jama'a ne za su gyara shi. Kaga hikima da fa'idoji da ke tattare da a samu ƙungiya kenan, kuma a kare al'umma daga zaluncin shugaba, domin in ba a haɗaka kuka yi ba, kuka yi magana da sauti ɗaya ba, maganan ku baya tasiri. Amma in wannan ya tsaye shi kaɗai, wannan ya tsaye, ba zai yiwu ba. Hujjojin da suke bayarwa kenan. Sai a ce da su wannan amsar, wannan bayanin naku yana dacewa ne a shugabar da dama ba na musuluncin ba. To shi yasa shine kaidin abin da mu muka faɗa kenan, cewa akwai bambanci tsakanin shugaban musulunci da ba na musulunci ba. Amma akwai shugaban musulunci, ba za ku mishi wannan, kuna munana mishi zaton cewa shi azzalimi, domin kun sura tashi masan shi azzalimi ne, karkatacce ne, ku ne gyararru kenan. Ma'ana sai in kun yi haɗaka. Ai galibi 'yan duniya irin wanda yanzu suke mulki su ne suke da wannan, shi yasa ake suke fidda parties parties a ƙarƙashin su, saboda wa'innan ɗin a kira su 'yan adawa, su ne za su yi ce ba su yarda da kaza ba. Ka san musulunci ko ai bai yarda da wannan tsarin ba. In ka ga mutum yana faɗan haka ma ƙungiyar musulunci, ce ai ka ji hikiman fa'idan kenan, to ya sha gubar demokaradiyya ne, sai yana magana da har da yawun su, amma yana kan yana magana da yawun musulunci ne. Shugaban musulunci ai ba a mar haka. Ba za a ce wai jama'a ne za su abin nan nashi, za su gyara shi, sai su ta hanyar bore ko ta hanyar su nuna ba su, sai shikenan sai ya gyara ba. Ba haka ba. To ala ayi halin, wayannan shigo har tasu wajen ba su amsa, za mu ba su amsa gaba gaba har kamar haka. Gabar farko, faɗin Allah da ya ce waltakun minkum umma, da su suke ja a matsayin wai ita ce dalilin ƙungiya. Ita ayar tana alaka ne da fiqhul amr bil ma'ruf wan nahyi anil munkar, da kuma abin da ya zama wajibi akan wannan al'umma, sawa'un al'ummar shugabanni suke ko wadda ake shugabanta. Ayan tana magana da al'ummar musulmai ne gaba ɗaya. Ana musu magana dangane da abin nan da ya zama wajibi a kansu. Ayar tana kwaɗaitar da musulmai ne, tana zaburar da su cewa a samu wasu jama'a daga cikinsu, amma sifan wannan jama'an su zamana sun san Alkur'ani, sun san sunna, wanda za su sauke wannan wajibi na amru bil ma'ruf da kuma annahyu anil munkar. Amma ba sharaɗi ne cewa wai sai al'ummar ta zama a tsurar ƙungiya tsararriya wanda za ce wani kai shugaba, wani mataimaki, wani sakatare, wani PRO, wani, ba sharaɗi ne ba. Kawai a samu malamai cikin musulmai wanda sun san addini su riƙa karantar da al'umma. Ba da wannan mutanen da za a samu wasu zama ba su da alaka da shi shugaban ba, domin galibi kungiyoyi da ake suna.